Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, wata hanya ce na kawo mana wadda tana da matuƙar amfani akan waɗansu abubuwa da suke faruwa. A kwanakin baya na yi bayani akan WhatsApp GB, sannan kuma na yi bayani akan waɗansu application wanda ya kamata a ce in dai ka sa su a wayarka kai sauri ka cire sa, domin yana ɗaukar bayananka kuma baka sani ba, abin da ya danganci message ɗinka ko lambobinka ko kuma wani abu da ya danganci wayarka wanda baka buƙata. To hakan yasa dukkan wani darasi da zan yi daga baya, in dai zan install na application, sai na ce in dai kaga wani rubutu ka tsaya karanta wannan rubutun. Idan kaga application ɗin yayi maka install ɗin shi, kaga bai ma ba, kada ka amfani da shi a wayarka. Domin maybe ni ko kuma wani application zan bai dama ya ɗauki wani bayanai na kai kuma baka buƙata ya ɗauki wannan bayanan. Kaga baka karanta ba, zaka zo ka sa shi a wayarka kuma ka zo kana da na sani daga baya nan ka gane. To a taƙaice dai wannan hanyar da zan nuna mana shine zan nuna mana wani application wanda zai binciko ma dukkan wani application na wayarka, wani irin permission ka basa, sannan kuma wani irin bayanai yake ɗauka a wayarka. Kan zai baka dama akan cewa in akwai wani application ɗin da bai dace ba wanda yake ɗauka ma bayanai a wayarka, zaka cire sa ba tare da ka ɓata lokaci ba, domin akan cewa wannan application ɗin yana ɗaukar bayanan ka ɓangaren WhatsApp ko ɓangaren message ɗinka ko ɓangaren lambobinka ko ɓangaren location ɗinka ko ɓangaren bidiyo ko hotuna ko wani abu da bai dace ba wanda kai baka buƙata. Hakikanin gaskiya wannan application ɗin zai baka dama ya binciko ma dukkan wani application wanda yake ɗaukar bayananka, sannan kuma ka shiga za ga application ɗinka ɗaya bayan ɗaya, sannan za ga dukkan wani bayanai naka da yake ɗauka ko in ce wani permission da ka basa. Saboda haka wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, ya kamata a ci ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko za a je muku link na application ɗin wani description da wajen comment, saboda haka sai ku duba, za ga ya ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa, sai ku download na application ɗin. Sannan ka wanda suke so su je Play Store su download na application ɗin, sunansa Exodus. Saboda haka sai kai searching ɗinsa, sai kai download ɗinsa. Abin da ya sa, kamar yadda ne muku bayani a baya, bayan shiga Play Store ba, idan muna yawan shiga Play Store, to mu ko da yaushe so muke mu ga yan uwan mu Hausa sun waye, sun san ina su je su downloading. To idan mutum misali yana shiga Play Store kuma na nuna mai yadda yake downloading, to wani kawai zai tsaya ba sai ya gano ina ne Play Store ba, sannan kuma zai tsaya ya gano ina ne description ba ko wajen comment a YouTube. Saboda haka sai ka je Play Store, sannan kuma ka nemo a wajen description da wajen comment, za ga na ce ga link ɗinsa. Bayan ka yi download na application ɗin, za ga application ɗin ga logon sa, sannan kuma ga yanda yake. Saboda haka idan ka je ɗaukowa normal ma za ga shi kaɗai ne mai wannan suna. To bayan nan sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa ka buɗe application ɗin haka, za ga yanda application yake search nan, sannan zai faɗa ma adadin application ɗin da suke a wayarka. Sannan kuma a nan ƙasa za ga dukkan wani application da yake a wayarka, sannan da permission ɗin da ka basa. Za ga wani lokacin ma application gaba ɗaya baka bashi permission gaba ɗaya ba. Misali za ga adadin permission ɗin da ka ba kowane application a nan. Yanzu misali idan kana so ka gano wani application ko kuma da me da me ka bashi, sannan kuma wani bayanai yake ɗauka naka a nan. Bayan ya gama wannan searching ɗin, zaga ya tara ma dukkan wani application da yake a wayarka, ya tara masu a nan. To yanzu maybe a nan mu saboda ba mu da network, shi yasa za ga gaba ɗaya yana getting application, waiting for server connection. Misali ko za mu gwada ko in ce zan kwatanta muku gwada da application ɗaya ne. Kamar yadda kuke gani a cikin nan, za ga Instagram. To bayan ka nemo application da ke tabbaci maybe wani application yana da kuma bayanai, sai ka taɓa application ɗin. Bayan ka taɓa application ɗin haka, za ga application ɗin ya buɗe. Bayan ya buɗe, za ka tsaya ɗaya bayan ɗaya, za ga yadda application ɗin yake. Da farko dai za ga wannan application ɗin Instagram kenan, na ɗauko shi a Play Store. Bayan nan za ga permission ɗinsa a nan. Da farko za ga yana view WiFi connection, bi ma'ana yana connection da WiFi, sannan kuma idan kunna internet ma yana amfani, sannan duk ga sunan abubuwa da yawa. Nan za ka tsaya ka bincika kan cewa wannan application ɗin baya ɗauka ma bayanan da kai baka so. Kamar yadda kuke gani, za ga wannan application Instagram yana ba da dama a ɗauki hoto ta ciki, bi ma'ana a buɗe kyamara, sannan kuma bayan nan zai ga dukkan wani contact ɗina a nan. Bayan nan zai ɗauki bayanai na, bayan nan zai ɗauki abin da ya danganci record audio kenan. Haka zalika abin da ya danganci nambobin.
Waya, sauransu. So anan dukkan wani abu da ya danganci abin da ya danganci wannan application din, zaka tsaya kai bincike akan sa kan cewa da me da me yake ɗaukan ma. Kamar yadda kuke gani anan, za ga waɗansu abubuwan ma ban bashi permission ba. Misali, ba ma a ce ka gano wani abin da kai baka so application ɗaukan ma, zaka iya tabawa. Kamar nan za ga use fingerprint ɗin nan, zaka iya tabawa. Bayan ka taba, za ga ya nuno ma, za ga ya ƙara ƙarin bayani akan wannan abu. Bayan misali ka tabbata akan cewa na ɗauko ma wani abu da baka so ya ɗauko ma, shine ka zo ka cire wannan application din. A sama za ɓangaren hannun daman ka za ga alamar setting, to sai ka taba, za ga uninstall, sai ka taba uninstall, sai ka cire application din. To wannan application din, ko wannan hanya za ta baka dama ka gano wani application wanda yake ɗaukar bayanan ka baka sani ba. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Nagode.